Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Shin So Ɗaya Ne, wallafar Hafsat Hafnan. Ƙara kiran matansa Malam Ɗanbatta ya yi tare da ba su umarnin su taho da ita Ruƙayyar. Suka kawo ta a lokacin ta ware sosai har ta dawo normal. Har tana ɗan wasa da matansa, wanda hakan ba ƙaramin baiwa su Lida mamaki yayi ba. Ganin hakan malam ya ce, "Masha Allahu Malama Ruƙayya, na yi farin cikin ganin jikin dawo normal. Allah ya daɗa tsarewa." Ita dai ta amsa ne kawai da amin, amma kwata-kwata bata san me ke faruwa ba. Sallama suka yi wa malamin, yana ƙara jaddada musu da cewar lallai kar su kuskura su yi wasa da magungunan nan, musamman ma Ruƙayya. Da haka suka fito suka kama hanya. Lida na zaune a sit ɗin mai zaman banza, Fresh ne ke tuƙi a yayin da Yazid da Ruƙayya suke zaune a baya. Lida ne ya ce wa Fresh ya sauke su Yazid a unguwarsu don yana so ya san gidan su Ruƙayya, saboda in suna son buƙatar wani information ɗin za su neme ta. Sabon Gari Fresh ya nufa, wanda shine unguwar su Yazid da kuma Ruƙayya. Su so mu sauke Ruƙayya a ƙofar gidansu, wacce sai faman godiya take yi. Ƙoƙarin shigewa ciki take gidan da sauri ya doka mata tsawa ya ce, "Da Allah dawo nan." Da barin jiki ta dawo ta yi ɓangaren da yake zaune. Leko da kansa waje ya yi, ya nuna ta da ɗan yatsa yana kaɗa shi ya ce, "Look, idan baki sa kai kin yi amfani da magungunan nan da aka baki ba, to wallahi zan zo har cikin gidanku na kashe banza kowa ma ya huta. Ina fatan kin ji abin da na ce." Ya ƙarshe maganarsa cikin tsawa, wanda har Yazid sai da ya tsorata, yana tunanin ya tasa za ta kasance. Da sauri ta ce, "Na ji abin da ka ce, kuma insha Allahu zan yi kamar yadda ka faɗa." Murmushin takaici ya yi sannan ya ce, "Good, da kuwa kin taimaki kanki har da mu ma gaba ɗaya. Idan kika yi abin da na ce, to wannan ne kaɗai zai sa na iya yafe miki abin da kika yi min. And again, kar ki yi tunanin cewar wai tun da ba ma tare da ke yanzu ba za mu san ko kina amfani da shi ba ko a'a. To ki sani Ali Haidar zai saka masu kulawa da ke, ma'ana zan samu masu tsaron ki ba tare da sanin ki ba har da mahaifinki. Kuma a cikin gidanku har cikin ɗakin ki zan saka su. Don haka duk abin da za ki yi suna kallon ki, kuma za su bani information." Da sauri ta ce, "Wani irin CID kuma za ka sanya?" Ya ce, "Dalla ta ki bani guri, banza kawai." Fresh ne ya ce, "Yi haƙuri mana ɗan uwa." Ya ja mota suka yi gaba don sauke Yazid. Tsakiyar Rukayya ta ja ta ce, "Ni fa lafiya ta kalau, don haka babu magungunan da zan sha ko wata banzar hayaƙe-hayaƙe da shafe-shafe, babu gaira babu dalili da zan yi, rubbish kawai." Ta faɗi hakan tare da watsar da dukkan magungunan da aka bata a cikin wani dustbin da ke ƙofar gidansu, sannan ta yi shigewar ta ciki. Suna sauke Yazid, Fresh ya yi ƙoƙarin tada motar don har ga Allah ya mamanta cewar za a bashi nasa magungunan. Da sauri Yazid ya ce, "Magungunan fa?" Kallon banza Fresh ya yi masa ya ce, "Ɗan iska, ai na haza ko baka buƙatar su ne." Lida ya ɗora da faɗin, "Dude, rabu da wannan banzan, tunda har muka gama da wacce take da muhimmanci. Shi ba komai ba ne yanzu a wurina. Ba na buƙatar ganin wannan environment ɗin kuma yanzu." Roƙonsu Yazid ya fara yi, da ƙyar suka ba shi magungunan. Fresh ya shaida masa cewar idan har suna buƙatar wani abu daga Ruki za su neme shi. Kuma ya sanya idanuwa sosai akan Rukayya tunda they are very close. Ya tabbatar da cewa bata yi wasa da magungunanta ba. Jan motar suka yi suka wuce. A hanya Lida ne ya fashe wa Fresh da kuka yana faɗin, "Abdulbasit Bashir, me yasa hakan ke faruwa da ni ne? An shiga tsakanina da masoyiyata. Yanzu da komai ya daidaita da za mu koma kamar yadda muke da mu ci gaba da gudanar da soyayyarmu, sai kuma wani ibtila'in ya kunno kai. Me ke faruwa ne da rayuwata, Dude?" Cike da tausayinsa Fresh ya share ɗan ƙwallon da ya gangaro masa a saman kumatu ya ce, "Haƙuri shine abin da zan ci gaba da baka abokina, don mai haƙuri yakan dafa dutse har ya sha romansa. Ina so ka ɗauki wannan al'amari da cewar jarrabawa ce daga Ubangiji. So nake yi ka nuna masa godiyarka, don Allah yana ƙaunar dukkan wani bawansa da ke rungumar ƙaddararsa mai kyau ko mara kyau. Ina roƙon Allah ya kawo mana tallafin gaggawa a cikin wannan al'amarin." A hankali Lida ya amsa da amin Dude. Da haka suka ƙaraso gidan su Lida. Ɗaukan magungunansa da na su Fadima ya yi, sannan ya bar wa Fresh nasa, ya ce, "Dude, ka tafi da motar kawai, gobe na karɓa." Da mamaki Fresh ya ce, "To da wani motar za ka yi amfani ka kai wasu Fadima nasu magungunan?" Ya ce, "Zan yi amfani da ta Suhail." Ya ba shi amsa tare da nufar ɓangaren sa, yana jin duk ya gaji. Murmushi Fresh ya ce, "Lallai dan uwana ya fara tarkon soyayya, Allah ya kawo haske cikin al'amarinka." Reverse ya fice daga gidan, dan dama sun dakatar da mai gadi da ke niyyar rufe gate ɗin lokacin da za su shigo. Lida na shiga ɓangaren sa wanka ya soma yi don ya ɗan ji daɗin jikinsa.
Sannan ya fara kiran Rida. Bugu ɗaya a na biyu ta ɗaga tare da mararece murya tamkar za ta saki kuka. A shagwaɓance ta ce, "Haba big brother ɗina, ina ka shige ne tun safe ina ta neman ka, ya fi sau 10 ina zuwa ɓangaren ka don dubawa ko ka dawo." Ya ce, "To noise maker, kada a cika ni da surutu mana, yanzu nan na dawo daga makaranta. Auta, I'm so much hungry. Yi maza ki kawo min ko me kika girka please. Sannan ki ce ina gaishe da mom, kin ji? Ki ce mata idan na huta zan shigo mu gaisa." Yana gama faɗin haka yanke kiran tare da cillar da wayar a saman kushin, yana mai daɗa gyara kwanciyarsa akan wani kujerar da yake kwance a kai. Sweet Mother, kamar yadda suke kiran mahaifiyarsu, ita ce hakimce a saman kujera tana tsefe wari da kai. Sun gama tsefar kenan Lida ya kira ta. Tana gama wayar Sweet Mother ta ce, "Son ya dawo ne?" Da sauri ta ce, "Ƙwarai kuwa Sweet Mother, wai dawowarsa kenan. Kuma ya ce yunwa yake ji sosai, wai na yi sauri na kawo masa abinci." Ta faɗa hakan a lokacin da take ƙoƙarin miƙewa. Mai da ita kan kujerar take zaune Sweet Mother ta yi ta ce, "Ai kya bari na tufke miki sumar kafin ki je amsa kiran sarkin ko?" Dariya abin ya baiwa Rida, dan lokuta da dama sunan da Sweet Mother ke kiran Lida da shi kenan. Cewa take yi ya iya mulki kamar wani sarki. Ta ce, "Mom, dan Allah ki sauri. Kin san cewa Sweet Brother bai cika son jira ba." Ganin uwar na ta slow wajen tufke mata gashin ya sanya ta yi dabara ta kwaci kanta tare da karasa tufkewar da kanta. Kicin ta nufa don ɗaukar abincin ɗan uwan nata. Ita ko mahaifiyarsu dariya kawai ta saki na ganin abin da 'yar autar ta ta yi. Ta ce, "'Yar banza, ai gobe ma rana ce kya kuma kawo min wannan tsamin kan naki kice na tsefe miki. Ni ma yanga zan miki." Dariya kawai Rida ke ta yi don tana jiyo dukkan maganganun mahaifiyar tata daga kicin. Don a wani ƙaramin falo suka zauna. A zuciyar Sweet Mother kuwa farin ciki ne fala cikinta ganin yadda 'ya'yan nata ke tsananin ƙaunar junansu. Addu'ar ta kullum ita ce Allah ya ƙara musu danƙon ƙaunar junansu tare da haskaka rayuwarsu. French rice shine Rida ta kai masa, wanda ita da kanta ta girka ta ajiye masa. Sanin da ta yi cewar yayan nata na masifar ƙaunarsa. Sallama take ta kwaɗawa amma babu amsa, har ta iso dab da shi bai ma sani ba saboda duniyar tunanin da ya lula. Ajiye kular abincin ta yi a saman wani center table, sannan ta matsa kusa da shi tare da ɗan taɓo shi. A firgice ɗago kai ya kalle ta. Sauki ajiyar zuciya ya yi ganin ita ce ba aljaninsu ba kamar yadda ya yi tunani a farko. A hankali ya ce, "Last born, you really scared me wallahi." Da mamaki ta ce, "Wai sweet bro, me ke damun ka ne da har ya sanya kai nisa a cikin wannan tunanin haka?" Ta ce, "Hamma na, please, me ke faruwa ne? Na san dai ba zai wuce akan Suhaima ba. Don Allah brother, kawai ka fita harkarta tunda ta ƙi ta baka dama ka yi mata proving cewar zargin da take maka ba gaskiya ba ne. Brother, kawai ina tunanin game ɗin nan da kake bugawa da 'yar uwarta kawai ya zama gaskiya mana. Ka yi proposing wa Fadima." Ya ce, "Daɗi na da ke akwai iya surutu, ke kanki kin kwana da sanin cewar babu wata ƴa macen da zan taɓa so face Suhaima ta. So na haƙiƙanin gaskiya ƙwara ɗaya ne tak, kuma Suhaima Sa'ad kawai nake yi wa. Ke, yunwa nake ji, maza ki hanzarta ki zuba min abinci na ci, idan na gama sai mu yi magana ko?" A sanye ta zuba masa abincin akan plate cike da mamakin yadda ɗan uwan nata ke masifar ƙaunar Suhaima. Ya ce, "Wow, kin yi min abin da na fi so, na gode sosai auta." Ya faɗa hakan cike da farin ciki tare da matso da center table ɗin dab da shi ya hau cin abincin. Sannan ya ce, "Ɗauko min madarata." Fridge ɗinsa ta nufa ta ɗauko masa madarar tasa wanda ya kasance favorite ɗinsa. Ta kawo ta zuba masa a cikin kofi, komawa ta yi ta ɗauko masa bottle water. Cike da farin ciki ya ce, "Auta, yadda kike kula da ni ɗin nan, ina roƙon Allah ya baki miji na gari wanda shi ma zai kular mana da ke." A kunyace ta farta, "Amin sweet brother." Sai da ya gama kammala cin abincinsa ya ji ya ƙoshi sosai. Sannan ya dubi inda Rida ke zaune tana latsa-latsan wayarta. A hankali ya ce, "Sarkin chatting, oya maza ki ajiye, magana za mu yi mai muhimmanci." Jin abin da ya faɗa ya sanya ta yi saurin ajiye wayar a gefenta tana faɗin, "Okay sweet brother, ina sauraron ka." Nan ya bata labarin komai da ya faru a ranar ba tare da ya rage gishiri ko kaɗan a ciki ba. Hakika Rida ta yi matuƙar farin cikin yadda gaskiya ta bayyana kanta a yau, amma sai kuma tashin hankalinta ya farin jaya farin cikin saboda batun aljanun da ta ji. Kuka ta fashe da shi tana faɗin, "Brother, a koyaushe nakan yi tunanin wannan banzar yarinyar ita ce musabbabin komai da ya faru tsakanin kai da Suhaima. Kwata-kwata Ruqayya ba mutuniyar kirki ba ce." Ya ce, "Amma aikin ji na ce aljaninta nake sanya ta aikata munanan halaye ko?" Cike da zafin rai ta ce, "Manta da wannan, wallahi har da nata a ciki, dan bai dace ka yi wa wani ɗan adam wulakanci ba saboda baka san wani irin baiwa Allah ya yi masa ba. And again, baka san shi ɗin wani irin jinsi ba ne da kuma halayyarsa. Gashi yanzu ta jawo mana wata babbar masifar. Brother, wallahi ina jin tsoro. Please yaya Haidar, ka yi haƙuri da Suhaima saboda ka ceci rayuwarka, tunda ka ji sun rantse cewar sai sun ɗauki fansa."
So ina tunanin stay far away from her. Katse ta yi ta hanyar faɗin, idan na rabu da Suhaima, hakan na nufin sun yi nasara a kanmu kenan. Ni kuma bana son su yi nasara a kanmu. Insha Allahu za mu tattake su da amfani da magungunan da malam ya ba mu tare da dagewa da addu'a. Ta ce, to kuma ina haka ne ina bayan ka, idan har ka rabu da Suhaima tabbas sun yi nasara a kanku. Ku ci gaba da kai ƙararsu wajen Ubangiji, don Allah Maɗaukakin Sarki baya ƙyale dukkan wani azzalumin da ke cutar da mutane ya tafi firi har sai ya hukunta shi, kuma wani baya iya kashe waninsa har sai lokacin wannan ɗin yayi, don mutuwa a hannun Ubangiji take, sai dai a ce wannan ne sanadin barinsa duniya. Don haka brother, a yau ina mai ƙara baka ƙwarin gwiwa da ka je ka ci gaba da shimfiɗa tsaftatacciyar soyayyarka a cikin birnin zuciyar masoyiyarka. Kar ka damu da abin da aljanu suka faɗa, Allah na tare da mai gaskiya. Juyawa suka yi suka kafe Suhaili da idanuwa, wanda shine yayi waɗannan maganganun. Ya daɗe da shigowa ya laɓe yana sauraron su, sai a yanzu ne ya tsoma musu baki. Hakika kalaman Suhail sun ƙara taimakawa Lida wajen samun ƙwarin gwiwa. Sun daɗe suna tattaunawa har lokacin sallar la'asar ya gabato. Miƙewa Lida yayi ya je ya sanyo farar jallabiyarsa wanda ya masifar yi masa kyau. Dama abinka da farin mutum, nan da nan ya koma kamar wani balarabe. Taje gashin kansa yayi ba tare da ya sanya hula ba. Sai tashin kamshin tsadaddan turarensa yake yi. Lida kenan, haɗaɗɗen gaye ne wanda ya haɗu ta ko'ina. Komawa falon yayi a inda ya bar Suhaili da Rida suna tattaunawa akan matsalarsa. Ya ce, please, ina son wannan magana ta zama sirri. Kada ku sake ku labarta wasu daddy. Na san halinki auta akwai shegen surutu. So ki kiyaye, dan ban shirya faɗa musu a yanzu ba. Amsawa suka yi da to, za mu kiyaye kuma za mu taya ku da addu'a insha Allah. Murmushi ya sakar musu tare da cewa na gode sosai ‘yan uwana, you are the best. Kallon Suhaili yayi ya ce, Lil, zan iya samun aron motar ka? Tawa tana hannun Dude. Ya ce, why not, in goma kullun motar. Ya faɗa masa hakan tare da miƙa masa makullin. Karɓa yayi tare da furta, na gode sosai ɗan uwa. Ya sake cewa, oya, ku tashi mu je na gaida sweet mother ɗita, saboda na yi missing ɗinta sosai. A lokaci ɗaya suka mimmiƙe suka fice daga ɓangaren suka nufi ɓangaren sweet mother ɗinsu. Rida sai shagwaba take ta zuba wa yayan nata. Ya ce, auta, menene kuma? Cikin shagwaba ta ce, brother, salon nake son ka kai ni dan Allah, kaina yayi datti sosai. Cike da wasa ya soma toshe hanci ya ce, dirty girl, matsa daga kusa da ni, kada ki sa kwarkwata ya soma bi min jiki. Suhailu kuwa sai dariya yake ta yi musu. Nan da nan sai ga Rida ta soma zubar da hawaye. Suhailu ya ce, daɗi na da ke komai abin kuka yake zama a wurinki, har yau baki san kin girma ba wallahi. Wai ita auta, very soon za mu aurar da ke. Ya faɗi hakan tare da yi mata gwalo don sanin da ya yi na cewar ƙanwar tasa ta tsana yi mata zancen aure. Jin abin da ya faɗa ya sa ta soma bubbuga ƙafarta a ƙasa tana cewa ita ba za ta yi aure ba. Dariya kawai suke ta yi mata. Can leda ne ya tsaye da dariyar tasa ya ce, oke auta, mun ji, babu wanda ya isa ya raba mu da ke sai mutuwa. Zancen salon ɗinki kuma ki bari sai gobe, da kaina zan kai ki. Yanzu dai ki shirya ki raka ni wurin antinki Suhaima. Ihun murna ta sanya ta yi cikin ɓangaren su da gudu don shiryawa, don ta san a yau wata sabuwar ƙawance za su kulla da bestin nata. Da ƙarfi Lida ya ce, ke ba fa yanzu za mu tafi ba, sai an idar da sallah. Sai da ya shiga suka gaisa da sweet mother ɗinsa, sannan ya fito ya nufi masallacin gidansa shi da Suhail don sauke farali. Suna idarwa ya kira Rida a waya ya faɗa mata ta yi sauri ta fito su kama hanya. Komawa ɓangaren sa yayi ya ɗauko magungunan su Fadima da ya zuba su a cikin wata baƙar leda. Yana fitowa ita ma Rida a daidai lokacin ta fito sanye da wata doguwar riga, ta yane kanta da baƙin mayafi. Simple makeup kawai ta yi wanda ya yi mata ɗan karen kyau. Babu ɓata lokaci ta shige mota suka bar gidan. Lida na jin lokacin da Suhaili ke faɗin, Big Brother, a taimaka a cika wa Lil tanki da mai. Murmushi kawai ya yi abinsa, sai da ya fara biya wa wani supermarket ya siya wa Suhaima apology cards da wata beautiful teddy. Sanin da ya mata cewar tana matuƙar son teddy shi yasa ya siya mata, don ya san tabbas za ta yi farin ciki. Rida kuwa siya wa Yasmin chocolates ta yi kala-kala har da su biskit. Ita dai kam dangin makulashe da kayan zaƙi duka ta siya. A ɓangaren su Fadima kuwa, tun sanda muka dawo gida wani irin baccin gajiya nake ta yi, baccin da zan iya cewa na ji daɗinsa ba kaɗan ba. Saboda ƙwaƙwalwa ta a yanzu ta fara samun nutsuwa na ganin cewa na kammala mission ɗina na taimakon ‘yar uwata ga wanda take so, wanda a da ta yi wauta ba kaɗan ba. Saboda rasa gaye kamar Lida ba ƙaramin asara ba ne. Saboda ɗan zaman da ta yi ta fuskanci yana da kirki sosai ko ba ƙaramin son Suhaima yake yi ba. Ba ni na tashi daga bacci ba sai kusan ƙarfe 3. Salati na yi ganin har lokacin sallar azahar ya wuce. Babu ɓata lokaci na faɗa ban ɗaki tare da ɗauro alwala. Ko da na idar ban tashi da kan sallaya ba. Illa jan carbi da nake ta yi ina jiran a yi kiran sallar la'asar na sauke ta na huta.
Idan da sallar la'asar ɗin ke da wuya na miƙe ina nana ɗaya sallaya, sai ga Suhaima ta shigo ɗakin tare da sallama. Cike da farin ciki ta ce, "Kai lovely sis, a gaskiya kin sha bacci yau, tun fi ƙarfe 11:30 kika kwanta." Murmushi na yabi na kafin na ce, "Wallahi kanwata, na gaji sosai ne, shi yasa kika ga nake ta faman bacci kamar wata kaza." Dariya ta ɗan saki, fuskar ta da mamakin wani irin gajiya nake nufi, don gaba ɗaya yau babu wani aiki da na yi idan ka cire aikinta da mutumin nata, wato Lida. Komawa ta yi ta zubo mana farar shinkafa wanda aka haɗa shi da green beans da carrot, sai kuma stew wanda ya wadatu da naman kaji. Ta sake komawa ta kawo mana plate ɗin cabbage wanda aka yayyanka kwai ƙanana ƙanana a samansa. Ashe ita ma bata ci abinci ba, ni take ta jira na tashi mu ci tare. Allah sarki mai Suhaima Sa'ad, Allah ya bar minki. Muna gama kammala cin abincin ta hau neman gafara ta akan ɓoye min zancenta da Lida da ta yi a farko. Na nuna mata cewar komai ya wuce tunda har ta gane kurakuranta, na kuma faɗa mata cewar ta dinga yafiya a matsayinta na 'ya musulma. Muna tsaka da taɗin mu sai ga Yasmin ta faɗo ɗakin tana faɗin, "Yaya Fadima, wai ki zo in ji Uncle Haidar, wallahi yau ya taho da Aunty Rida." Da sauri na miƙe tare ɗan janyo hijabi na na sanya. Juyowa ne na kalli Suhaima wacce tana jin an ce Lida ya iso ta ɗauke wuta daga hirar da muke yi. Bakinta ya mutu murs, saukar da kanta ta yi tana kallon ƙasa. Ba zan iya fassara yanayin da take ciki ba. Sai dai kuma na san duk wani tunaninta akan mutumin nata ne. A hankali na ce, "To ‘yan mata, ki fito mu je ki samu masoyin naki ku ci gaba daga inda kuka tsaya ko?" Kafin ta bani amsa sai gari da ta faɗo ɗakin da sallama. Da gudunta ta iso ta rungume ni tana faɗin, "Yaya Faɗimar mu, I really miss you so much." Dariya na saki na ce, "Autar mu, wallahi ban san yaushe zaki yadda cewar kin girma ba. Ni cika ni, kada ki kada ni. Kina wani min ƙarya kin yi missing ɗina bayan kin yadda yaya Fadimar take a bola." Dariya aka sanya gaba ɗaya, ƙoƙarin magana take na yi saurin taron numfashinta na ce, "To a kusar kin zuba ba ta take nake yanzu ba, ina bestin nawa yake?" Ta ce, "Yana falon baki, har na kai masa ruwa da lemu anti," a cewar Yasmin kenan wacce take riƙe da teddy ɗinta tana wasa da shi. Shafa kanta na yi na ce, "Kai, amma gaskiya baby na kin kyauta sosai, sani da aiki." Na faɗa hakan kafin na nufi ƙofar fita da sauri na, don Allah Allah nake yi na je na jiyo labarin da Lida zai bani a game da Roki. Fitar ta ke da wuya a Rida da Suhaima suka ƙura wa juna idanuwansu don tabbas su kansu sun san sun yi bala'in missing friendship ɗinsu. A hankali Suhaima ta furta, "Bestie, I'm truly sorry for everything." Kuka ne ya ci ƙarfinta. Da sauri Rida ta ƙara sawurinta tana share mata hawaye tare da girgiza mata kanta alamar ta daina kukan. Ta ce, "Haba Suhaima ta, please stop crying. Hakika kukanki yana taɓa zuciyata matar yaya. Kuma shi ma brother na san he's feeling the pain. Don Allah Suhaima ki daina. Don wallahi soyayyarki da ɗan uwana a cikin jini take. Hakika ba zan iya misalta miki tsananin farin cikin da na shiga ba. Da gaskiya ta bayyana kanta, ga sha yau komai ya daidaita, lokaci kawai za mu jira mu sha biki." Bugu Suhaima ta kai mata tare da faɗin, "Ke kuwa wutar mu, wato baki da kunya ko kaɗan ko?" Dariya da ta saki ta ce, "Ina ruwana, wato har an soma kirana da autar mu sosun ko? Lallai alamu ya nuna cewar ana tare da yayan nawa." Ta ƙara zancen nata tare da kashe mata ido ɗaya. Ita dai Suhaima kunya ce kawai ta kusan kashe ta da zantukan Rida. Rida ta ci gaba da faɗin, "A gaskiya game ɗin su Sweet Brother da yaya Fadima ya yi bala'in burge ni. Don wallahi Suhaima, kar ki so ki ga tsantsar kishin ki akan yaya Haidar a cikin ƙwayar idanuwanki. Kina son sa sosai, amma shegen girman kai da riƙon tsiya ya hana ki accepting ɗinsa. Wallahi na so a ce wannan game ɗin ya yi turning into a real game, wallahi da a lokacin ne wasan zai fi daɗi. In ya so sai na ga matakin da zaki ɗauka." Suhaima ce ta kai mata bugu don ta gano abin da take nufi. Da gudu da ta bar ɗakin tana ƙyaƙyata dariya. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai.